Yawaitar koke-koken 'yan kasuwa a kan rashin haske game da kwangilolin da ake bayarwa a ma'aikatan gwamnatin ne ya sa Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya buƙaci ministoci har ma da daraktan ofishinsa da na fadar shugaban ƙasa da shugabannin kamfanoni da masana'antun gwamnatin ta Nijar su yi masa bayani a game da kwangilolin da suka bayar a ƙarƙashin tsarin nan na daga kai sai ɗan kasuwa, wato marché par entente directe. Matakin da shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na Réseau Espérance, Bashar Mamman, ke cewa ya yi daidai.
Tana yiwuwa in aka ci masu birki wajen wannan, akwai abubuwa da yawa wanda gwamnati zai samu ya ciwo kan shi, a tsare dukiyar jama'a, a kiyaye adalci tsakanin 'yan kasuwa, kuma a zamanto an ladabtar da ma'aikatan gwamnati kan su san cewa duka aikinsu bisa kan doka ya kamata a yi shi, ba bisa kan san rai ba.
A wasikar da ya aikewa waɗannan manyan jami'ai, firaministan ya buƙaci a saka sunaye da cikakkun bayanai akan 'yan kasuwar da aka baiwa kwangiloli ba tare da bin tsarin gogayyar kasuwanci ba. Sai dai wani jami'in fafutuka na ƙungiyar FSAN, Abdu Alhaji Idi, na ganin launin wannan mataki.
Ni a nawa lissahi, in dai da gaske ne ake, da sai wannan hukumar wadda take ma ƙalƙashin shi firaminista ɗin, ita ce Autorité de Régulation kenan, hukuma ce mai tsarkaka kasuwancin ƙasa, da ita ce ya kamata ya ce mata, ke yanzu ki zo, abin nan ya zama yadda ya zama, yanzu ki bincika mini, ki ka mini rahoto bisa abin yaya ne ake yin shi. Yana iya sa ma HALCIA ta mai bincike, amma ba kai da kai abin ba a zo a ce maka ka zo ka ba da bayani. Wani bayani za ka ba da?
A rahoton da ta fitar a watan Afrilun da ya gabata, kotun Cour des comptes mai kula da yadda aka kashe kuɗaɗen ƙasa ta ce ta gano yadda wasu jami'ai ke rubda ciki akan kuɗaɗen kwangila, sannan su haɗa takardun ƙarya don nuna alamun an aiwatar da kwangilar, abin da ya sa 'yan rajin kare hakkin jama'a ke kallon matakin na Ouhoumoudou Mahamadou tamkar wani yunkurin batar da sawun mutanen da kotun ta gano da tafka ta'asa.
Abun azartar da rahoton da ta ba da, sai aka ga kawai wai gwamnati ya yi kiran ma wani horo na mambobin shi bisa kan shi wannan rahoton. Shi kuma shi rahoton shi kan shi shari'a ce. Ba yiwuwa ka kira mutane ka ce a tattamna bisa kan shari'ar da aka zartar. Kamar an ba kowane ɗan ƙasa dama in aka mashi shari'a ya ce ya kira 'yan gidansu ya tattauna bisa kan hukuncin da aka mashi.
Kaga abin yana ba mu tsoro bisa takardar tashi, kama yana son ya dan kwantar da hankalin 'yan kasuwa masu wannan kukan ne, amma komai ba zai biyo ba ba.
Tsarin ba da kwangilolin gwamnati wani abu ne da dalilan siyasa ke tasiri wajen tafiyar da shi a nan Nijar, lamarin da ke taka rawa wajen shimfiɗa hanyoyin cin hanci a wannan ƙasa. Dalili kenan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a ranar da ya rantsuwar kama aiki ya lashe takobin tunkarar wannan ƙalubale. Sai dai da alama masu wannan harƙalla ba su daddara ba.